Kuma irin yanayin halinki wanda mukan gani a fim, sannan kuma a zahirance mun ga wani sashi. Dan na san duk wanda yake tare da mu a yanzu haka, na san zai shaida wannan. Menene wanda abin da ke kin sani a Kannywood ba daidai yake tafiya ba, kawai rufa-rufa ne yasa wasu ba sa faɗa?
Eh, yanzu a duniya kin san idan ka faɗi gaskiya sai ka fuskanci matsala. Ni ba na tsoron fuskantar matsala. Allah shi zai tsaya ma. Sannan kuma duk abin da zaka faɗa a duniya, ka faɗi gaskiya. Ni wallahi a duniyar industry, rashin tarbiyya da take gaskiya ita ce kawai ta dame ni. Amma babu wani abu mara kyau da zan yi shaidar ana yi. Saboda Allah sai ya kama ni.
Kamar rashin tarbiyya da rashin gaskiya, ta ina kike ga takun so kai?
Yawwa, yanzu akwai wasu mazan yara za su ba su kuɗi su ce za su yi fim, za su cinye kuɗin, an kuma ba 'yan fim ba ne. Sun shigo ne kawai suna tare da 'yan fim. Kin ga wannan rashin gaskiya ne.
Na'am, na'am, na'am.
Duk ɗan fim ɗin da kika je gunsa kika ce za ki yi fim, ya san sana'arsa ce, ya san in ya cinye kuɗin nan sunan shi ya ɓace dan sai kin faɗa. Wallahi ba za su yi ba. Amma wanda suka zo suka rabu da mu, suna mu'amala da mu a matsayinsu na 'yan fim, su suka fi yin wannan. To wata ran abin da ya sa ake rufa-rufa ana rufa mutum asiri, idan ya fita zai je ya bata industry baki ɗaya. Kin san duniyar social media ake. Haka kawai kina zaune zaki ga mutum ya yanko sharri ya ɗora miki, mutane fiye da miliyan ne za su gani. In wasu kaɗan sai su yadda, wasu da yawa ba za su yadda ba. Wanda ya san halin ka shi zai yadda, amma wani ma in yana tare da kai ya daɗe bai yi alaƙa da kai ba zai yadda zai yi. Kin san dai yanzu duk girman duniya, ni a tunanina da kwakwalwata babu wanda ake zagi a duniya ake tsinewa irin 'yan fim.
Haka ne?
Mu ne karuwai.